Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf kenan a shigarsa ta jami'an tsaro daidai lokacin da yake shirin fita domin zuwa kaddamar da sababbin jami'an tsaro mallakin jihar Kano da yake gudana a wannan rana ta ranar Talata 23 ga watan 12 na shekarar 2025. Kamar yadda kuke gani, Gwamna Kabir Yusuf ya shirya tsaf cikin wannan shiga don halartar wurin wancan taro da zai kaddamar da jami'an tsaro sabbi da aka yi wa take da Kano State Security and the Neighborhood Watch, kamar yadda idan ku yake gane muku, don tabbatar da tsaro a makotan, don tabbatar da tsaro a lungu da sako na faɗin jihar Kano da unguwanni da ma iyakokin jihar Kano. Da za a kaddamar da akalla jami'ai kusan 4,000 waɗanda tuni aka tanada musu motoci akalla kusan ƙwaya 100 ƙirar Hilux Hilux, aka kuma tanada musu baburan hawa akalla kusan ƙwaya 1,000, duka dai don gudanar da aikinsu kamar yadda ya kamata a faɗin jihar Kano, bayan samun rahotanni da labarai mabambanta na kai farmaki har-har mabambanta a wasu unguwanni da ke jihar Kano. Wane irin tasiri kuke ganin waɗannan jami'an tsaro sabbi da aka samar mallakin jihar Kano za su yi wajen daƙile mabambantan hare-hare da fargaba da ake da su a faɗin jihar da kewaye? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.